To, 'yar Kannywood zaka aura? Rufawa kanka asiri. Ai matan Kannywood ba sa zaman aure. Kun san da yawansu sun saba da yawan bariki fa. Ana yawan faɗar irin maganganun nan akan matan Kannywood. Har ma ana cewa da yawan lokuta auren 'yar Kannywood baya daɗewa. To amma shin abin haka yake? Kuma idan haka ɗin ne, ina matsalar take? A yau za mu ji daga bakin wasu shahararrun matan Kannywood, Mansura Isa da Fati Muhammad. Kamar kullum dai, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Masu kallo, sannunku da zuwa shirin Mahangar Zamani, da fatan kuna nan cikin farin ciki da wadata. To a yau shirin naku zai leƙa industry ɗin Kannywood, kuma za mu yi magana ne kan zamantakewar auren matan masana'antar. Sau da yawa akan alakanta munanan maganganu da matan, musamman saboda yadda mutane ke faɗa cewa auren da yawan suna saurin mutuwa. A yau za mu ji shin da gaske ne ko kuma surutun mutane ne kawai, kuma idan da gaske ne, me ke janyo hakan, kuma ta yaya za a iya kaucewa yawan mutuwa auren nasu? Tambayoyin da za mu samu amsoshinsu kenan a cikin shirin namu na yau. To madalla, yanzu bari mu fara shirin, kuma zan fara da gabatar da bakinmu na yau. Duk da dai ku celebrities ne, ba sai na gabatar da ku ba. Ko ban faɗi sunayen ku ba.
Anti Fati ce celebrity.
A'a, da ke ma haka ne.
To a yau dai muna tare da shahararrun matan Kannywood, Fati Muhammad da kuma Mansura Isa. Sannunku da zuwa.
Yauwa, sannu.
To sannu, muna godiya.
To kamar yadda kuka ji a farkon shirin, a yau za mu yi magana ne akan wasu maganganu da mutane suke yawan faɗa akan matan Kannywood, cewa matan Kannywood ba sa son zaman aure. Shin wannan abin da gaske ne?
To, maybe in ba wa Anti Fati dama ta fara magana, tunda in kika duba ko da kafin mu shiga daga cikin mu sanya abin yake, ita ta riga mu.
To, a zahirin gaskiya mutane ne suke mana in ce gurguwar fahimta. Shi aure rai ne da shi, kuma idan Allah ya kawo ƙarshensa babu makawa sai ya ƙare. Kusan zan ce ba wai 'yan Kannywood kaɗai ba, kusan mutane da yawa a duniya auren su yana mutuwa, amma su da ba a san su ba ba za ka ji an faɗa ba. Abin da yake faruwa, bari nan fara ta kanmu mata na Kannywood. Yawancin Kannywood ɗin matan Kannywood za a aure mu majority wasu in ba wai 'yan cikin industry ba, 'yan wajen industry wanda za su aure 'yan Kannywood suna auren mu ne wasu majority dan sha'awa. Mu kuma tun da kin san tunanin 'ya mace da ɗa namiji yana da bambanci, to ba za ki wani tunanin ba, kawai za ki amince da auren. To wani idan kika riga kika shiga buƙatarsa ta riga ta biya, zai riga ya sake ki. Ba za a taɓa tunanin cewar shi ya sake ki ba, a'a, sai a ce ai ba za ta zauna zaman aure ba saboda me? Saboda ta saba riƙe kuɗi. To kuma kar ki manta Madina, idan wannan mutum mai kuɗi ne, idan har jin daɗi ne akwai kuɗin, dan me yasa za ta fito? To ni gaskiya majority ina ganin ko ya kina min dariya kin ga kanwata na.
Baki yadda ba ne?
A bakin tana murmur.
Tana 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 wannan maganar ne sai na tuna da wani abu kawai, abin ni da kaina abin ya ban tausayi.
Ko ki faɗa abin daga naki perspective?
Na san kwanakin baya akwai irin wani bidiyo da ya fito irin na aure an ban sadaki miliyan 1 da sauransu.
Na ga bidiyon a leda ko?
Yauwa. Yauwa.
Confirm na ga bidiyon.
So da kika ce wai mu kawai we just jump into abu ba tare da mun tsaya mun yi bincike ba, sai na tuna mu mata da ma zuciyarmu akwai rauni.
It's very soft.
We fall in love easily.
Abin da na faɗa. It's true. Sosai.
Kawai mutum ba mu san da me ya zo ba.
Gaskiya ne.
Akwai abin da mutum yake cewa love is blind. So actually ga 'yan matan Kannywood, a lot of us, love is blind.
Oh.
Because na farko ba ma ma gane waye masoyin waye maƙiyin, because an ga cewa muna yawan samun kuɗi.
Sai bayan abu ya faru.
So kowa zai zo ya same mu ya yi mana daɗin baki kamar yadda ake wa 'yan siyasa. Ɗan siyasa baya sanin masoyin shi ko maƙiyin shi sai ya sauka.
Sai ya sauka. A lokacin zai gane.
Haka zalika mu ma 'yan fim ba ma ganewa waye masoyin mu waye maƙiyin mu sai mu sai bayan abu bayan an yi aure ko kuma irin bayan an dawo an daina yayin ki.
Sai bayan an yi auren abu ya faru.
Wato yanzu kuna tabbatar min da cewa haka ɗin ne, da yawan matan Kannywood aurensu na saurin mutuwa.
Na
Ba zan ce miki haka ɗin ne ba, da yawa mata akwai a 100% matan Kannywood da suka yi aure, 60 to 65% suna gidan mazajensu har yanzu.
akwai wanda suna gidan miji, akwai wanda suna gidan aure ai da yawa. Suna gidan aure wanda suna da 'ya sosai da 'ya'yansu.
So kalilan da kika gani ana fitowa ana cewa auren su ya mutu da because they are the main Da zan ce celebrities ne. Kuma kamar da nake miki zance na nake cewa na yi aure kwanakin baya.
Celebrity, gaskiya ne.
Amma da gaske ne?
Da gaske ne, shine I'm trying to take you there. Na yi aure gaba kwanakin baya, aka sadaki miliyan 1. So I met him through uncle ina, wanda shi wani dan mai sarauta ne shi uncle ina. So I met him, muka haɗu, sai muka fara business da shi. Akwai wani business I did da aka bani a Lagos, almost getting to 4 billion haka deal din. So ba ni da wani contact sosai a Lagos haka, kawai sai na neme shi ya zo yi min handling din deal ɗin nan. So on the process of handling din deal ɗin nan, ni ce a tsakiya. So in akwai wani information da yake so ya sending across, ta hannuna ne ake bi. Ashe shi baya son wannan abu, and ba shi da inda zai iya samu power of attorney. It has to be a relationship tsakanin ni da shi, and that's how ya zo min magana.
Shi wani mutumi kenan.
Yanda ya zo min magana aure kenan.
Okay, okay.
Ina ganin dattijo mai hankali, nutsatse, yanda yake nuna mun, yana nuna mun future haka.
Ba kama.
In na kwanta haka, tunanin abubuwan da yake gaya mun nake da to me nake nema dama kawai kai dama kuma ina ganin like, babban mutum ne, ba ƙananan yara ba, because ni bana ma dating ɗin ƙananan yara gaskiya.
Gaskiya dai kam. Kuma is very mature da Ba za ka yi tunanin wani matsala zai faru.
Babban mutum ne, mature person. I was so happy and I was blind. Ya zo kawai a lokaci guda ya ce a zo a yi aure, na ce na yadda, because ina tunanin duk abin da nake so ya ce ki je ki film ɗinki, ki je ki waye na baki.
A ɗaura. Ke so Allah ya baki. Duk business ɗinki dai bai hana ki ba, ba baƙin ciki.
Mai har ma a lokacin ma dab da auren namu har mun je mun visa China, za mu je China ni da shi. I'm telling you, I was so in cloud nine.
Kin ga fuskar ki ma da kike faɗa.
Ai tana tunawa ne, kin gane ina irin abin ya faru
I was
Kamar irin cikin shauƙin soyayya.
za ka dinga tunawa sosai.
yes, I was so in cloud nine cewa na samu masoyi, na samu masoyi.
Zai tattala ta da sauransu.
Aka zo aka ɗaura aure da daddare.
Ashe an ɗaura ma.
An ɗau duk na gani, na ga bidiyon.
Unexpected aka ɗaura aure. Aka ɗaura aure da safe, kawai ya kira ni a waya. Ya ce min wallahi an kira shi zai koma Lagos. It's emergency. Sun ce ba komai. I'm telling you, tun da mutumin nan ya tafi Lagos, da ya zo ɗaurin auren ya taho min da MOU, Memorandum of Understanding, na cewa ni Mansura na yadda ya ɗauki jagoran wannan deal ɗin na 4 billion ɗin nan.
Daga tashin hankali.
Because ya ga ya zama mijina, so zai iya dole ne ya zama to tunda maza ne, so let him be just be talking with them, ba matsala.
Kin gani ko? Ya mata wayo.
Na yi signing din power MOU ɗin nan. Ya ɗauki MOU ɗin nan ya tafi da shi. Tun da ya tafi ya fara communicating da su direct, kuma na ba su go ahead. Ya fara communicating da su, su ma ya dan babba su kuɗi. Kun san da cin hanci yake a Najeriya.
Ah, sosai.
Shi kenan, su can suka daina ɗaga wayata, shi ma ya daina ɗaga wayata. In short, wanda aka ɗora min aure da shi.
Wanda aka ɗaura miki auren da shi?
Dama buƙatar da yake kenan.
So in short, bari in kai ki, har ya sake ni ban sake sa sha ido ba.
Ya yi amfani da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
na lillahi, to kin ji, to yau kin ga magana da na gaya miki. Kin ga yanzu ai yanzu da bata zauna ba akwai wanda sun yi magana sun ce ai ba za ta zauna ba.
So you understand abin da nake kai ki?
To.
It's not all about cewa Kannywood ne, because in kika duba cewa aka ce aure yan fim ba sa baya daɗewa.
Mhm. Ba sa ba ba a zaman aure.
Ki yi imagining, ban ta wannan zance da nake gaya miki sai yau nake breaking din shi, because people have been asking me, wanda suke kusa da ni they know about this, but outsiders ba su sani ba. Sai yau akan a talk show ɗinki na I'm talking about this, because magana aure muke yi, experience na aure, abin da idan mata suke gani a gidan mazaje da auren da rayuwar ma entirely, shi muke magana yau.
Daidai gwargwado. Ba na baya ba. Gaskiya ne.
So abin da yasa kika ji ko ina ake yawan magana mun auren mu ya mutu, na farko a cikin mutane miliyan almost 200 million people, a za a ce wai mutanen da ba su kai 10,000 ba a ce wai su ne kadai.
Auren suna mutuwa. Ba.
Su ne auren su ke yawan mutuwa.
You understand?
Kuma ido a kanmu.
You understand what I'm saying? Kuma su ne ta magana cewa auren su yana mutuwa, auren su yana menene.
Sosai.
Amma Mansura, kin ga tunda wannan ne karo na farko da kika taɓa faɗan haka. Wani sai ya yi tunanin da experience ɗinki da kin san cewa wasu haka suke wa matan Kannywood, tunda gashi ke kin faɗi, gashi ke kin faɗi. Ya aka kika yadda kika shiga irin haka?
Kiss, ah, to you know an ce love is blind, kamar yadda kika ce.
So makaho ba.
Love is blind and ba ƙarya ba ne ba. And secondly, akwai wani post na taɓa yin, wani post akan page na. Na ce wata ta auri wani babba, ta ce ta ba ta son drama ɗin ƙananan yara, ba ta son irin rashin hankali ƙananan yara, ta fara soyayya da babban mutum, ta aure shi. Bayan sati ɗaya da aure ana ta neman shi a waya bai ɗaga waya ba, da aka zo aka kira shi ce shi ya ma manta ma yayi aure. Wannan post ɗin da na yi a Instagram ɗina, I'm talking about myself. This is what happens to me life.
Kuma mutane za su dinga ganin cewa Mansura duk hankalinki, duk wayanki, duk dabaranki.
Tunda ni ma na tambaya yanzu.
Ai akan so ba wannan.
To kin gani, so akan so when a woman is in love, she is blind.
Idan ka mace wallahi sosai kuwa sosai.
I have a movie da na yi developing kwanan da zan yi shi, ni ce ma zan fito a cikin film ɗin kwanan nan, because film ne awareness ne. Wannan abubuwan are part of the things that we talked about a cikin wannan movies ɗin, because mu mata in muna so mu muna bukan cewa
Idan mu rufewa yake.
Idon muna rufewa.
ko iyayenmu sun ce a'a, za mu ce sam, abin da muke so ɗin nan shi muke so.
Ba za ka a ya faru akan
So I just hope a lot of people will learn from my own lesson.
Blessing.
And then secondly, it's not all about cewa ba ma son zaman auren ba ne ba, kawai kaddara ce.
Gaskiya wallahi kaddara ce.
To kuma in Allah ya kaddara cewa ga yanda kaddara ka zaka kasance, baka saka kauce ba.
Ba ka isa ka kauce kaddarar Ubangiji sosai.
In Allah ya kaddara cewa sai kin aure maza uku, biyar, shida, sai kin yi shi kafin ki mutu.
Ko 10 ne Allah ya riga rubuta sai ya faru.
To haka ɗin ne, wannan labarin naki gaskiya jikina ma ya mutu da nake zaunen nan, saboda ban taɓa tsammani ba, ban taɓa tsammanin haka zai iya faruwa da ke ba.
Haka ne.
Amma tunda kina son waɗanda suke kallo a gida su yi koyi da ke, ko za ki iya faɗa musu yaya kika ji, wani irin hali kika shiga a lokacin da hakan ya faru da ke?
Actually lokacin da wannan abin ya faru da na farko dai ya stop picking calls, ya daina ɗaga waya, which sai aka je aka tattaki aka tafi har garin Lagos, aka je aka same shi, aka yi mai magana cewa a'a, waye waye, tana ta kuka ta damu, you are not picking calls, this and that, me da me. Sai ya ce maganar da ya fito a bakin shi kamar da na post, ya ce wallahi shi ya manta ya yi aure.
Inna lillahi.
Wallahi abin da ya fito a bakin shi kenan. Ya ce wallahi ba wani cutar mutuwa, mutumin da yake juya billions of naira ba za ki ce yana da cutar mutuwa.
To ko dai yana da matsalar cutar mantuwa. A ni na ga abin da yake faruwa nan kamar yayi zuwa opportunity ne na damar ta.
Amma wani irin hali kika shiga ke?
Eh, at first na ɗauki kaddara a matsayina na musulma cewa kaddara ta kenan. Then secondly, with time, after like one week da aka je da aka gane cewa dai is not serious, so aka yi kokara neman min saki. So da aka yi kokara neman min saki, ana ta kai kawo yaƙi at first, daga baya dai da ya gane cewa za a yaɗa shi a duniya, so he was able to ya sake ni.
Sai sakin.
So da ya sake ni, I left Kano, na koma Abuja wajen wata sister ɗina, na ɗan zauna a wajenta for like one month.
So ki dan samu relief ba?
Eh, dan in samu relief haka a tattare da ni, bana sai dai in kwanta in tashi in bacci, in kwanta in tashi, abinda nake ta yi kenan.
Sorry.
So after like one month and a half, mama na ta kira ta ce muka in dawo gida because ƴaƴana na missing ina and they want to see me. And I was able to come back, and da na dawo everybody was so supportive, my family were so supportive, and sun ce sun goya min baya, sun ce this is not the end of the world, in Allah ya yarda Allah zai haɗa ni da mafi alkhairi, ba maki shi ba shine mafi alkhairi ba ne
Sun goya miki baya. Insha Allah.
Kai ba gaskiya ne.
ba. Yan uwa, mutanen da suka san shi, wanda su ne suka ƙara pushing ina cewa is a very nice person, is a good man, su ma duk sun zozzo wani lokacin ma su
Sai su baki haƙuri.
An damu.
suke bani kuɗi.
Su baki Allah sarki.
Ya duk wannan zaman idda nan da na yi, some of his friends su suke ta aika min da kuɗi, su ce ga na abinci, ga na kaza, ga na menene. So I was able to came out of it, because after some months haka bayan na fita daga wannan idda din, I was able to travel out of the country.
Idda.
Kika ɗan samu natsuwa.
Eh, na samu nutsuwa. So na zo na dawo kuma na zo na fara a fresh rayuwata. Na zo na ma na duba na ce to me rayuwar ma gaba ki ɗaya ba komai bace a cikin ba.
Gaba ɗaya ba komai ba ce.
So abin da Allah ya kaddara maka kuma baka isa ka wuce ba.
Sosai kuwa. Huce shi.
Suna ɗan ji ni garau ya kike ji?
Gashi na ina
Ya ɗan ya ta ɗan sauka, ta ɗan sauka, numfashin ma ya canza. To masu kallo, barkan ku da dawowa. Kamar yadda kuke sani, a yau ina tare da shahararrun jarumai a Kannywood, Fati Muhammad da kuma Mansura Isa, kuma a yau muna magana ne akan dalilin da ya sa mutane da yawa ke cewa matan Kannywood ba sa zaman aure. Ɗaya daga cikin dalilan da ake yawan faɗa akan matan Kannywood shine mutane da yawa suna ganin kamar matan Kannywood sun saba da kuɗi. Wato ana ganin kamar ku 'yan bariki ne, irin haka ake ta gani. Me yasa to ake yawan alakanta irin kalaman nan ko maganganun nan da matan Kannywood? Ko haka ɗin ne?
Bari gaya miki wani abu. A lot of 'yan mata a waje Da wanda suke aure da wanda suke waje, a lot of them, we are their role models. Na farko kenan. Na biyu kuma, ƴaƴan talakawa da yawa, they are enticed, ko ya ake cewa, da irin abubuwa kamar abin da na gaya miki, fake life da suke gani a social media.
Ya fi yawa.
They think da inda rayuwar mu take kenan. A cikin mu yan fim din, a kowace kika je kika ga su asalinta inda iyayenta suke a zaune a yanzu, Allah saki musu ku.
Wallahi.
A kowace yanzu ba gidan kawa take a zaune.
Da yawa.
Da yawa mazauni ma inda za ta zauna, amma in ta fito media, aka je social media handle ɗinta, aka dinga ganin irin fake life, sai a dinga ganin cewa ai rayuwar haka take, ba haka take ba ne ba.
Babu. Sai ki nuna. An ɗauko motoci. Akwai wanda ma ɗaukar ilaji na hotunan da take su je gida mai kyau sai aka kafa a bidiyo.
Ko ba gidanta ba.
Sosai sai ki ɗauka gidansu.
So ba kuɗin ne muke da shi ba. Kuma kika ga yan fim ɗin da suke da kuɗi, to suna da sana'arsu da suke yi.
Sosai. Sosai.
Ni ɗin nan kowa ya san ni, in dai mutum a Kano yake, ka zauna a Ƙofar Kabuga ko ka zauna a Brigade, ba wanda bai san ni ba. Ina 13 years ina da shago guda biyu a 13 years. Ɗaya ina rental service, ɗaya ina sayar da kayan electronics. This is when I was 13 years, lokacin ina secondary school. 14, 15, 16, I'm a businesswoman. Kowa ya sani. Ana yawan mun interview, ana cewa ai ya aka kika haɗu da Sani Danja, ina cewa na haɗu da Sani Danja tun ma kafin ma in san zan shiga fim. To a inda nake zuwa rental service na, ina sayan kasa-kasa da nake bawa rental service na shago na a nan kasuwar na da ake wajen su da rafe a Leji kanshi ɗin nan.
Tunda ai duk kusan unguwa. A da wuri.
In suka je a sau kuɗin su, ni kuma na tafi siyan kasa. Tun a wajen na fara ganin yan fim, na fara sanin yan fim.
Sosai. Tunda ai duk kusan unguwa ne.
So you can imagine cewa ni ɗan kasuwa ce ni tun ma kafin in shiga harkar fim, domin muna sada abinci muna samun kuɗin mu. Kuɗina da na samu a kusa da shago ma Ƙofar Kabuga da muke sada abinci, a gefen shago nake sayar da kayan electronics ɗina, sannan kuma ina da rental service. Sannan a gidan babana, babana ya bani shago guda ɗaya a wajen gidan shi, shi ma a nan na zuba kayan electronics, a nan gama ina sayarwa.
Amma Hajiya Mansura, ba kya ganin kamar watakila yanzu zamani ya canza? Yanzu duk muna kallon social media, muna ganin matan Kannywood da dama, musamman waɗanda ke tasowa, da suke wato wata irin rayuwa ta kamar rashin ji. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ake yawan alakanta matan Kannywood gaba ɗaya suna yi.
Ake mana kuɗin goro.
Eh to, rashin ji kala kala ne. Kisan da gani ake a duniya ba wanda ya kai 'yan fim ɗin iskanci da sauransu.
Amma me yasa?
Sosai.
A'a, tsaya ki ji yanzu a bazance nan yanzu a koma
Sosai.
A'a, me yasa?
TikTok.
Me yasa?
Ina shi na want to go back to TikTok yanzu. A ba wannan zance yanzu a koma TikTok. TikTok ɗin nan, yaran da suke TikTok ba yara da suke fim ba ne.
Ba yan fim ba ne.
Ba mawaka ba ne. Yara ne da suke gaban iyayensu, da suka fito daga gidan iyayensu, da ba su yi fim ba, da ba fim ce ta koya musu iskanci ba.
Sosai. Wallahi sosai. Kuma abin babu.
Da mutane suka gane iskanci da suke yanzu, yanzu ake zage yan fim.
Babu su ake zagi.
A 100% zagin da ake yi wa yan fim yanzu ba a mana 80% yanzu.
Ba ba a
Bai dan 20% ɗin ma da ake yi shine domin abubuwan da 'yan matanmu yanzu suka siya, da mai yarinyar ta siya mota ta posta a social media, da yarinyar ta siya gida da so posta a social media, kin buɗe shago ki posta a social media.
suke ta buɗe shago. Ta buɗe shago. Ki post a shi ne.
To shine ma zagin da ake mana yanzu.
To a da ni na san abin da ke janyo irin waɗannan zage-zagen shine irin rayuwar da ake yi a kan set.
Wanda rayuwa ake yi on set.
Cewa ake ana mu'amala tsakanin mata da maza waɗanda wanda bai kamata ba, sai ka ga matan ma kayan da suke sawa idan sun zo don su jawo hankalin maza, labarin da muke ji kenan.
Wani mazan ne za su jawo hankali?
Producers.
Ba producer.
Gaskiya.
Let me tell you, bari baki wani ƙaramin history rayuwata. Daga gidan malamai na fito, kowa ya sani ba san waye Alhaji Isa Naira da Kobo. So na fito a gidan malamai, ko TV ba mu da shi a gidan. Kin gani?
Kamar gidan babban wana da shi ko TV ba
Da na zo na ce zan fara fim, ba wanda na gaya sai mahaifiyata. Amma mahaifiyata ta ce in dai shine hanyar arziki, abin da Allah ya kaddara miki kenan, Ubangiji Allah ya sa miki albarka a ciki.
Allah ba da sa'a.
Sai yayyuna suka ji labari. Yayyuna na jin labari, wanda nake bi sunansa Muhammad, ba na son faɗi nickname ɗin shi dan an san shi sosai. Wanda nake bi sai ya ta da bori, ya ce wai ƙanwarsa za ta yi fim, sai da shi ya kashe ta. Ya dinga kuka yana birgima, ya ce ita, sai aka ce a ina ruwanka, in ka haife ta, iyayenta sun yadda ta yi fim sai ta yi.
Ai sana'a ce.
Ya dinga kuka yana birgima. Kin sa sai yake kuka yana birgima? Yana kafinta ne a nan gurin Dutse, wajen wani sinima a nan Lale Sinima.
To wannan lades ne.
To a nan yake yin aikin kafinta. So akwai irin yaran Ghana ɗin da 'ya'yan Sabon Gari, 'ya'yan Abedi ɗin nan, 'yan matan Abedi ɗin nan, suna zuwa wannan Lale Sinima su sha sigari, su yi wiwi, su menene, a tattaɓa su.
Oh, sai yake ɗauka.
A lokacin ba hisba a lokacin, kin gane? So yana yawan kallon su, yana kuma aka tambaye su su waye, sai su ce su ɗan fim ne. Kina ji na?
Wannan kalmar da suke cewa shi yake tunanin cewa 'yan fim ni ma haka zan dinga zuwa lalai sinima ɗin nan.
Sosai. Ke ma haka zaki dinga kina shan kina shan wando.
Wato a taƙaice da abin da kike ƙoƙarin cewa yawancin matan da suke wannan halin na fitsara ba 'yan
Ba
Ba 'yan Kannywood ba.
Kannywood. Ba ki yadda cewa matan Kannywood ɗan bariki.
A ba 'yan bariki ba ne. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
ba ne. Wallahi ba yan bariki.
Bismillahir rahmanir rahim. Kalmar ma wallahi bana ma ƙauna in ji ta.
Ai kin san majority kamar yadda ta faɗa yan
A'udhu billahi, it's hurting. Su ci gaba da faɗa, but this is between mu da ke.
shi ne ai akwai kamar yanzu yan TikTok ɗin wasu
Yanzu bari in dawo miki, Hajiya Fati.
Na'am.
Kafin mu je hutun rabin lokaci mun yi magana akan wato dalilin da ya sa matan Kannywood wasu daga cikin ku auren ku yake saurin mutuwa, kamar su rauni ɗin da kuka faɗi na kallon da ake muku daga waje da dai saura. Me yasa kike ganin duk da kun san cewa mutane suna muku irin wannan kallon, me yasa kuke faɗawa irin matsalolin nan duk da haka?
To ai kaddara ce. Duk abin da kaga ya faru da bawa ko Allah ya halicce ka, Allah ya rubuta me zai faru kai mai kyau da mara kyau. Kuma baka isa ka kauce mishi ba.
Kuma in ka dage da addu'a, ko da ka fita daga cikin ko ka shige ta, Allah sai ya fito da kai cikin sauƙi.
Matsa yawwa yawwa in irin wannan sani yawwa dukkan ba za ka so kana ganin wuta ka je ka fada da kanka ba, sai dai Allah ya kaddara za ka fada.
Wallahi kamar da nake gaya miki kenan, 'yan siyasa guda nan da suka yi siyasa suka da suna da na sani, waɗanda suka kyautatawa a baya.
To kuma za su yi regretting.
Waɗanda ba su kyautata ɗin ba bayan sun sauko su ne suka da suna taimaka musu.
To kin gani?
Because they are blind a lokacin, domin waɗanda suke bin su a lokacin ba sa son su, amma mulkin su da kuɗin su suke so a daidai wannan lokacin.
Sosai ma sosai.
So mu ma muna faɗa da same shi yasa nake gaya miki cewa mazan waje suna tunanin muna da kuɗi ne, shi yasa suke auren mu. Kar su manta fa wanda ya fim ɗin da za ta aure ba ta da wata sana'a da ya wuce fim.
Wallahi shi
Wannan fim ɗin da shi yake bata ci, yake bata sha, yake bata sutura, sai ka aure ta suka ce ta daina.
ke ba ta sha, ke ba ta sutura da komai.
To ka gaya mu kuɗin da kake so ka samu, ta yaya za ta ci gaba da baka in bata fita ta yi aiki ba?
Babu.
To inda matsalar yake kenan.
Wato kina ganin cewa bai ma kamata a ce yadda ake ma matan Kannywood da dama ana auren su a ce shi kenan kin daina, bai kamata ba.
Bai kamata ba. Matan da ka santa ita take ciyar da kanta, ita take shayar da kanta, ita take wa kanta sutura, ita take kyautata wa ƴan uwanta, maƙotanta, danginta da wanda ma ba danginta ba ne ba. Ita take yi. Lokaci guda ka aure ta, sannan kuma you want her to continue what she's doing. Lokacin da kuke soyayya, na tabbata ta sha siya maka waya, ta sha siya maka riga da wando kyauta.
Kuma ce wa familin ka ba.
Na tabbata ta sha zuwa wajen family ɗinka ta kyautata musu.
Ta yi maka komai duka ana yi.
Da me take yi? Da kuɗin da take samu a fim ɗin ba take yi.
Shi ne.
Ko ba ta da wata sana'a, bata san wani sana'a ba, bata san wani aiki a rayuwarta ba, sai da a zo a dasa mata kamera, a ce ki smiling, a ce ki fito a irin masu kuɗi, a ce ki fito a ƴar talaka, a ce ki fito a mahaukaciya.
Sai wannan fim ɗin shi kaɗai ne.
That's the only thing she knows in her life. Dan kun yi aure, kuna aure, ka ce ka ta daina komai, ta daina komai, ta dawo ta ce ba ni ci ko ka bani sha. Tell me, how is she going to survive? How is she going to provide for you? How is she going to support you a matsayinka na mijinta?
Gaskiya babu.
To ɗazu kun faɗi cewa da yawan matan da suke wannan rashin jin da suke sawa a shafukan sada zumunta ake gani duk ake gwamutsa ko ake ganin kamar duk abu guda kuke su ma ɗan industry ne. Ta yaya masu kallo za su iya gane wannan ɗan Kannywood ne, wannan ba ɗan Kannywood ba?
Na farko ko akwai bambanci tsakanin mu 'yan fim na ainihi na gaske da waɗanda suke yawo gidan gala da ba 'yan fim ba ne ba, suke kiran kansu 'yan fim, da mu 'yan wakapas da 'yan background.
Da kuma wanda suke kira kansu su yan fim. Akwai yan fim, akwai muna yan fim.
First of all, yanayin is not the same because yawanci mu 'yan fim ba shaye-shaye muke ba.
Ba.
Ya, amma yawanci wa'ancan 99% ɗinsu suna shaye-shaye.
Kuma ba ma dressing ɗin banza.
Kuma kin san shaye-shaye, by mere looking at somebody's face you know cewa wannan kai she's okay, wannan she's not okay.
Dole sai ka ɗauke su.
So sannan yanayin shiga, yanayin kamshin waje, yanzu waje muka shigo yanzu sai kamshi muke yi mutum ta ko'ina. You understand what I'm saying?
Wato su wari suke yi?
Ko?
I'm not saying
Magana wani kamar da aka bar shaye-shaye, shi ɗan shaye-shaye wani lokacin bai lokacin ya wanka ba bare gyara jikin shi.
dan shaye-shaye bai wani kwakwalwarsu ma bai zai bashi don yawan shaye-shaye, kwakwalwar shi bai zai bashi ba.
So kin gani? Shi ne.
Kin gane? So there are a lot of differences. You look at us, you look at them. Go to our social media handle, ki kalle mu, ki kalli tsaftar mu da yadda muke ƙoƙarin mu kare mutuncin mu. Za a zage mu, a ci mana mutunci, amma ba za mu iya amsa ba da muna jin tsoro.
Wallahi ko ɗaya.
Kin gane? Wani abu sai ya zama bloody sannan zaki ga mun ba da amsa a social media.
Za ka ga mana amsa sosai ma kuwa.
Amma muna ji muna gani, ba irin sunan da ba a zage mu da mu da iyayen da kuma, amma haka za mu yi haƙuri.
Babu, babu komai.
To mu 'yan fim kenan. Kin gane? So I need you to understand the differences.
Hajiya Fati, bari in dawo wurinki. Wace mummunar fahimta ake wa matan industry ɗin wacce kuna miki?
Na farko kalmar da ake jifan mu da ita ita ce wanda zaka ji an ce ai ƴan iska ne, karuwai ne. Akwai wanda kuma suna jifan mu da kalmar ƴan shaye-shaye ko kuma da ba su da tarbiyya. Ba kalmar da ta fi ma ƙona mana irin kalmar shaye-shaye ba. A zahirin gaskiya duk wanda zai ce wai celebrity wanda duniya ta sani yau tana shaye-shaye a jaruman Kano, gaskiya sun mana ƙazafi. Ba halin mu ba ne. Akwai wanda suna amfani da damar su Sunanmu suna yi amfani da wannan damar. Idan aka yi abu ko kama su aka sai kace sun ce mu yan fim ne, which is ba yan fim ba ne. Idan aka nuna su babu wanda ya san su a fim ko a cikin industry an san su, bare kuma wajen gari. To kalma na gaskiya ni tana bata min rai sosai, ina jin zafinta.
A farkon shirin nan kun ce akwai matan da suka yi aure a Kannywood ko matan Kannywood da suka yi aure ko a cikin industry ko a wajen industry, waɗanda suka zauna a gidajensu sun fi waɗanda ba su zauna ba.
Sosai kuwa.
Ku ɗan ba mu labarin guda ɗaya wanda ya kamata a yi koyi.
Akwai Halima Kana da ke shi.
Anti Hindatu Bashir.
Akwai Anti Hindatu Bashir Allah miki, akwai Fatima mai wanda ta kwara ta wanda ta fim ɗin ki yarda da ni. Haka ne daga tuno mun su.
Ai sani ban san yawanci wannan ba.
Mutanen mu na da
Misali, I'm sorry, ban fiye mu'amala da da yawa ba, but
su wannan su suna nan da yawa. Akwai wanda na mamanta sunansu amma da so many wanda suna Idan kika su wasu din babu din, amma sun riƙe Allah Yawa da Wallahi.
Da yawa suna gidajensu. Sun riƙe mutuncinsu da kimarsu da 'ya'yansu. Akwai wanda kuma ni da kaina Yawa, akwai wanda ma ni da kaina nake ba su shawara, nake cewa da su zauna a haka na ba su da aikin komai, ba su koyi komai ba.
Akwai Fati Suleiman. Akwai mai Jidda Abdulkadir.
A yanzu kun faɗi cewa da yawan kaurin sunan da wasu mata suka yi ba ma 'yan Kannywood ba ne. Ko za ku iya faɗa mana ta yaya wannan kaurin sunan yake shafar waɗanda su tsakaninsu da Allah su ba rashin ci suke ba, su matan Kannywood ne, suna bin rayuwarsu yadda ya kamata su bi rayuwarsu, su zo su yi aure, waɗanne irin matsaloli suke samu a gidajen aurensu?
Eh to, abin da zan iya gaya miki cewa psychologically, mentally and physically yana affecting mu. Especially in ka aure typical wanda ya fito daga gidan gargajiya, wanda ba su san dawan garin ba, ba su san ya abin yake ba.
Suna jahiltar abin ba.
Eh to, in ka fito daga sun, alal misali yanzu ki imagine wata ta tafi siyan furniture a Lale Sinima. Ta ga 'yan mata suna shaye-shaye, ana tattaɓa su, ana abubuwa da ba kyau, kuma ta ji ko a gefe ana ai 'yan fim ce, kuma ta ji labarin ɗan uwanta za ta aure irin wannan mutumin. Did you think za ta yarda?
Ba za ta yi ba.
In aka yi kuwa, duk sanda ta yi abu ba daidai ba, sai an kalle ta an ce mata shegiya, karuwa.
Ƙarshen kalma kenan.
Yanzu alal misali, astaghfirullah, Allah na tuba. Kalle, let's do example with some of us wanda muka fito daga gidan iyayenmu, wanda in na tafi shooting ko mun dare sai na koma gida, wanda in za a ɗauke ni a kai ni wani garin in je in fim sai an haɗa ni da maza biyu a gidanmu. Kowa ya san wannan industry. Za a kai ni in gama shooting, maza biyun nan su ɗauke ni su sake dawowa da ni gida. Wannan maza biyun maharamai na ne, yayyuna ne da sauransu. So ki yi imagine, to an taso aka da ni yar iska ce ni, Sani Danja zai aure ni in the first place? Ba zai taba ba, because in ina maganar kyau ne, akwai matan da suka fi ni kyau da suke tare da Sani Danja. In arziki ne, akwai matan da suka fi iyaye na arziki da suke tare da Sani Danja. In mulki ne, akwai matan da suke da mulkin da ko ni baki sa a kusa da su ba, suna tare da Sani Danja. Ba me ya gani? Bari in gaya miki abin da ya sa Sani Danja ya aure ni, ban taba gaya wa kowa ba, amma zan gaya miki. Akwai lokacin da na fara fim, farko fara fim ɗina, sai muka je wani ƙauye yin shooting, sai gida ya ruso mana, sai na karya a kafa. Da na karya a kafa aka ɗauke ni aka kai ni gida. So kullum ana kai ni a gyara min kafa a dawo da ni. Wata rana Sani Danja ya zo gidanmu da daddare ya gaida ni, lokacin ko soyayya ba mu fara ba ni da shi. Amma ni ma na taɓa mai wani alheri kyautatawa ne a baya, ya ji daɗi. Da ya ji labarin cewa na karya sai ya zo gidanmu gaida ni. Da ya zo gidanmu ya gani kafa an ɗora shi akan wani abu, mama na ta yi insisting wallahi sai na yi sallah. Ina ta irin mama ki bani sai an jima, ta ce ina, mama na ta yi min alwala ta shafa mu tana menene, yana zaune a kusa da ni. To wannan abin nan da ya gani, wallahi har gobe yana Wallahi shi ne ya gane cewa ya ce wannan yarinyar wallahi sai na mallake ta, kuma ya mallake ni.
Shi ne ba shi.
So these are the kind of things da kin gane, tarbiyya da wasu ɗan fim kuma da suke da shi, da su ɗan fim da suke shi ba wallahi na yan waje suna da shi ba.
Ai,
Kuma ba ka sani waye dan wuta ko waye dan aljanna sai ka Sai Allah.
Sai billahi.
Wani lokacin da suna kallon mu kamar kallon ai ƴan iska ne, ai karuwai ne, ai zafin layi suke a kansu.
Wasu ma Mishi.
Ba za ku sani ba. Wannan ku bar mu Allah, ranar gobe kiyama za mu ga waye dan aljanna, waye dan wuta.
Waye ɗan wuta, wannan shi
Kawai abin da zan iya gaya mutane kenan.
3,